A jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkan da yau, barkan sake saduwa da ku a wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allah, zan mana takaitaccen bayani ne akan wani opportunity da muka yi kusan missing din shi. Da zan iya cewa mun kusa yin missing din. Wato wani babban opportunity ne da ya zo a crypto space sama da shekara 2 a yanzu. Sama da shekara 2 da zuwan shi, kuma da yawan mu za mu iya cewa akan idan mu ya fara har izuwa yau da nake maka wannan magana, amma ba mu take action ba. Kusan an ce rabo dangin ajali. Rabonmu ne babu a cikin project din a wancan lokacin, ko menene yasa hankalinmu bai kai kan project din ba, ko bincike ba mu taɓa gwadawa akan project din don mu ga menene ya zo da shi ba har izuwa yau. Wanda ya shiga project din shekara 2 da ya wuce, kai shekara ɗaya ma, farkon 2023 zuwa yanzu da muke muku maganar nan, wallahi ya samu alkhairin ne. Amma in dai ya shiga project din kuma bai mishi shiga tsoro ba, to ya samu alkhairin da definitely watakila ma wasu abubuwan ya canza musu rayuwa. Close a space din crypto wanda ya samu kuɗin da ya fi naira ne da Allah a cikin wannan project din. Kuma still project din da na tsaya ne ya bani bayani, kusan zan ce shi ya mun allura, shi zaburar da a bidiyo na biyu da zan muku bidiyo akan abin da project din ya kusa, zan sa muku voice din calling din da ya mun. Dan mun fara magana ma a WhatsApp, ya ce abokina ba magana ne na wasu nan tare. Ya kira ni, mun yi dogon voice da shi, ya mun bayani filla filla da alkhairin da ya samu shi ya samu shi da kanshi. An takaita muku, abokina ne, YouTuber ne kuma TikToker ne, har zuwa ya ciro 1 million ma cash, ya zo bidiyo da ita, nuna wallahi ya samu sama da naira miliyan 6. Domin abin da ya gaya mu, ya ce mu lokacin da ake tsaka da wannan project na Alpha GPT, MTF, Catly da YY, ya dan samu kuɗi a wannan lokacin, sai investing din dala sa 500 a cikin Metaforce. Wannan project ɗin ke muku shine Metaforce. 500 nan da ya sa sai da ta yi 13x. Daga ka lissafa, kusan dala 6,000 da wani abu take bashi a yanzu haka, kuma guarantee ya so definitely wannan project na Metaforce, a tsawon binciken da na dan tsaya na mishi a yanzu, sai na kalli cewa ai opportunity da yake da shi a yanzu haka opportunity ne da za a iya samun abun da ya fi na baya ma. Me yasa na faɗi haka? Saboda a baya a mafi yawa project ɗin an masa shigan tsoro, sannan kuma a baya su kansu masu project ɗin ba su masa building ɗin da suke masa a yanzu ba. Opportunity, ma'ana ba wai ba shi da yawa, bai da lokaci mai tsayi. Da haka idan ka shiga yanzu da wuri, kai samu kai positioning kan ɗin kanka, to definitely za a samu alkhairin da za a samu da shi a yanzu. Misali, sun yi pre-sale, ko in ce suna sai da package ɗin level level a cikin website ɗinsu. Duk a package ɗin da ka siya, za su baka adadin coin ɗinsu. Misali, a da coin ɗinsu na first coin suna bayar da shi a $0.2. Idan ka sai package ɗin dala 10, sai ka lissafi za a baka wannan token ɗin, duk dala ɗaya za a baka guda biyar. Sai ka lissafi na dala 10 guda nawa za a baka? Kusan ƙwaya 50. Wanda a yanzu haka first coin ɗin kuma kowane guda ɗaya yana reaching na $2.7. $2.7 abin da yake reaching kenan. Kuma kun riga kun sani shi kasuwan da first kuma wannan su suke samun kuɗi, early adopters su suke samun kuɗi a space ɗin crypto. So definitely a yanzu ba zan maka shawara ka je ka sai first coin ba, duk da cewa yadda suke gina project ɗin nasu, wannan coin ɗin zai iya kaiwa duk inda ba a tunani, dala 50, 70, 80, 100, mai sauƙi ne first coin ya ji. Amma ni a yanzu ba zan shawarce ka sai first coin ba, saboda gaskiya mun bar asalin tushen inda ya kamata mu same shi. Me yasa na kawo muku wannan bidiyo? Saboda ina kallon akwai next opportunity da a cikin project din zamu iya capturing a yanzu. Wato wannan project, wannan token nasu na TR token da a yanzu in aka subscription suke bayar da shi a duk dala ɗaya. Akwai level din, level level nasu daga level 1 zuwa level 12. Level 1 din su $5 za ka sa kawai ka sai package din, za su baka wani kawai token din su wai TR token guda biyar. Level 2 $10, level 3 da sauransu haka har zuwa level 12. Level 12 na ga kai dala 1240. So definitely a yanzu iya karfinka ya kamata ka samu level din da iya karfinka kai investment a ciki. Not financial advice, my guys, ba abun da muke baku financial awareness space, sai da duk abin da muka fahimci cewa zai iya bada alkhairi muna iya ƙoƙarin. Kuma kan manta, tare muke shiga, idan loss ake tare muke yi, in riba ake samu tare muke samu. Na kar wani ya zo shi ya ɗauka wani kuɗi da yake da shi na damuwa ya zo saka cikin wani. Ka saka kuɗinka da kake ajiye da shi za ka yi wani abu. Sani crypto ita risk management shi yake tafiyar da ita. In kana so ka daɗe a space ɗin crypto, ka tafi da risk management ɗinka. Menene risk management? Duk abin da aka zo aka ce maka gashi nan na opportunity, duba adadin kuɗin da kake da shi, ya go percentage, misali 10% ko 20%.
Duba account ɗinka, dala nawa kake da shi? ₦100,000, eh, ɗauko 20,000. Wannan shine good risk management. In ka sata ko ta tafi baka da matsala, ba za a gane kayi loss ba, a maimakon ka ɗauko 70,000 ko ka ɗauko 80. So wannan shi ake cewa good risk management. Da haka kai positioning ɗin kanka a Metaforce a yanzu. Wannan TR token da nake da suke bayar da shi a $1 a yanzu, duk packet da ka siya na dala 10 za a baka guda 10, nan da packet ɗin dala 20 a baka shi guda 20. Na tabbata zuwa gaba za ku zo ku sake kallon wannan bidiyon nawa insha Allah, domin ina da tabbacin wannan token ɗin daga ƙarshe ko su mayar da shi Forcecoin wani farashin da ko Forcecoin bai fitar da shi ba, domin akwai tsare-tsare, marketplace, metaverse da duniyar NFT, komai suna tsarawa akan project din nasu, wanda duk zan zo muku da su a bidiyo na gaba. Wannan bidiyo dai na muku su ne dan farkar da mu a cikin community mu, a cikin mu, idan wanda suke da damar yi su investing, zan iya baku wannan shawarar, amma is not financial advice. Kuma kar a yi investing din kuɗin da za a shiga damuwa a rasa shi, domin yanzu wannan kuɗi ne da in kai investing din shi, future ɗinka kake ginawa da shi. Ma'ana dai ko ma menene dai, yanzu duk wani project da kuke kallo yanzu a crypto space, imma mining ake yi, imma airdrop ake, imma farming ake, duk target bull run ɗin da muke magana ba zai wuce nan da baɗi yanzu da nake magana ba. Bull run kwata-kwatansa ba zai wuce baɗi duwa yanzu da nake muku magana ba. First quarter na 2025 kenan, ba zai wuce wannan lokacin ba bull run za a yi shi. Ƙarshen shekarar nan za a fara bull run, kasuwa za ta yi tashin da ba taɓa yi ba, kuma at the end cikin 2025 bull run zai ƙare. Ma'ana za a fara dumping ɗin kasuwa don BTC zai je all time high ɗin da bai taɓa zuwa ba a wannan shekara ta 2025. Kun ga kenan yanzu duk abin da zaka investing a Metaforce kusan na tsawon shekara ɗaya ne. Holding zaka yi mishi na tsawon shekara ɗaya. Da haka shi saka za sai ka yi investing ɗin abin da ka san ba za ka damu ba. Kun gane me nake nufi? So definitely wannan project na Metaforce, duk tsayin da zai yi a yanzu, duk abin da ka yi investing ba zai wuce shekara ɗaya ba za a launcha. Kun ga Forcecoin ba su yi launching ɗin shi ba, amma a yanzu haka duk wanda yake riƙe da shi yana siyar da shi, yana iya sayar da shi. So haka shi ma wannan ɗin. Sannan duk kamar yadda na gaya muku, duk wani project mai kyau, mining, farming ake ko menene ake, duk target ɗin su su launching ɗin shi a lokacin da kasuwa take bullish. Mun gane? Saboda in sun tara community, akwai yanzu akwai project da muke mining, Momo AI, sun ce a watan da ya wuce za su yi launching. Me yasa suka fasa yin launching? Condition da kasuwa take ciki ne. Ko da sun launcha shi ba inda zai je, amma ga sun riƙe shi, sun sake managing din shi, suna sake building din shi, da su yi launching din shi a lokacin da ya dace. Kuma tabbas duk project din da yake da wannan tunanin, domin ƙananan shitcoin ma za ka kallon su da ƙaramin utility, a lokacin bull run aka yi launch sai ga suna 10x, 50x, 30x, 70x. So balle wayannan da suke da large community da kuma stable utility ɗinsu. So definitely dole su yi tighten ɗin abin su har lokacin da ya dace su yi launching. Wannan ina goyon bayan mu AI wani abin da suka yi. Sannan su kansu Metaforce, wannan tsarin nasu, su kai suna magana TR token ɗin ma za su iya daina bayar da shi daga nan zuwa ɗan watanni 1 ko 2. Shi yasa na ce yana da kyau a yanzu mu engaging da su, ko yaya ne mu investing ɗin wani abu daga ciki, don TR token ɗin su zai iya zuwa duk inda baka tunani. A bidiyo na gaba zan zo muku da cikakken bayani da referral commission nasu da komai da komai, amma yanzu na muku bidiyo full na yadda zaka iya zuwa ka sayi wani token nasu, wani stable coin na DAI da yake kan Polygon, ka kawo shi cikin Trust Wallet ɗinka ko MetaMask ɗinka, sannan ka je ka shiga cikin link ɗin ka yi participating, ka sai package ɗinka. Ma'ana na saka link ɗin a cikin Telegram group ɗin mu a yanzu. Na san kusan Telegram group ɗin mu, sannan kuma na saka link ɗin a cikin WhatsApp group ɗin, kuna iya zuwa ku ɗauko shi ku yi registration ɗinku. Sannan wannan bidiyon zai nuna muku step by step yadda ake registration ɗin shi daga farko zuwa ƙarshe. So yan uwa, kar ku manta, Metaforce alkhairi ne insha Allah, amma not financial advice. Kar a yi investing ɗin kuɗin da aka san in an rasa su ba za a samu matsala ba. Amma tabbas na leƙa, na leko, na tabbatar da Metaforce a yanzu haka akwai sauran opportunity. Shi yasa na ce barin an karar da yan baiwa, duk wanda yake da dama za mu iya shiga Metaforce da shi tare a yanzu. Ni ko yanzu wannan bidiyon na muku shine bidiyon first registration ɗina. Idan ma zan yi upgrading zuwa next level ba sani za ka yi ba. So wannan shine bidiyon da ce zan muku, da haka mu haɗu da ku a next video. Gani abu na farko da mutum zai fara yi, so zai je fara siyan DAI ya turo, sannan ya sai Polygon Matic guda ɗaya na gas fee. Shi DAI ɗin nan cikin kowace exchanger za ka iya siyan shi. Misali yanzu a ce kana da Bitget ɗinka, ka yi P2P ka, ka kawo dalanka a ciki, to kana iya zuwa kai searching ɗin DAI sai ka siya. Sannan in ka zo withdrawing, ka yi withdrawing ɗin shi ta kan Polygon Network. Misali yanzu kuma ga mu a cikin Bitget, mu zo gurin trade.
Za ku iya zuwa idan ka turo, ka yi P2P, ka turo dalan ka kenan. Idan ka zo cikin Bitget, misali in ka shiga gurin trade, so za ka iya searching DAI. Kun ga nan gurin, bari mu searching ɗin DAI ɗin ku shi. Cikin kowace exchanger kuma za ka same shi. Kun gane ai, stable coin ne na Polygon Network. Kun gan shi, sai ka rubuta DAI, haka sunan shi yake kamar da Hausa. So idan ka zo ka rubuta, zai fito. Kun gan shi? Idan ya fito, kun ga USDC ne nan, DAI/USDC ne. To kai slash USDT ɗin nan za ka ɗauka, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, sai ka zo sai ka siye shi. Kun gan shi nan, yana representing dala ne, baya tashi sama da dala kuma baya ƙasa sama da dala. Kun gan shi, dala ɗaya ne duk guda ɗaya. So idan ka siye shi, sai ka zo sai ka sai Matic ɗin. Matic ɗin shi ma, bari ku ga Matic ɗin. Kun gan shi, wannan shine Matic. Kun gan shi, shi kuma farashinsa 0.6 ne. Idan ka sai na dala ɗaya ma, kusan ɗaya da rabi za ka turo. So definitely ya kamata ka sai na dala ɗaya idan ka sai shi. To idan ka zo yin withdraw, sai ka tafi sai ka ɗauki Matic Phantom blockchain. Kun gane ai, network. Yanzu misali a ce withdraw ɗin shi zaka a cikin Bitget. Misali yanzu idan ka zo nan gurin, ga DAI. Misali a ce in ka zo, kun ga yadda ake withdraw dai, kun san yadda ake withdraw. So idan ka zo nan gurin, ka ga network ɗin nan, to za ka choosing ɗin network ne. Kun gani, akwai shi akan Ethereum, akwai shi akan BNB. Kar ka kuskura ka je ka tura na wani network. Lalle ka sani gurin withdraw na Polygon ɗin nan ake ɗauka. Kun gani, kun ga yana akwai shi akan Ethereum, akwai shi. Kun ga Ethereum ɗin shi, kamar in za ka transfer shi guda uku za a ɗauke ka charges, na BNB kuma guda ɗaya charges. So kun ga na kan Polygon 0.2 kawai za su ɗauka. Da haka yanzu idan upgrading za ka yi na dala 10, to da haka dole ka tura 10.5 saboda za a cire 0.2. In ka tura 10 daidai, zai je maka bai cika 10 ba, kuma kaga ba ka saka yi wannan sayan packaging din ba. So definitely sai ku yi amfani da wannan Polygon Network din. So idan kuka zo ku fansu kuma ko buɗe su akan Trust Wallet ɗinku, for example, kun ga ai sai ka buɗe shi akan Trust Wallet ɗinka. So for example, kun galle shi da already na riga na buɗe shi. Kun gan shi DAI wannan, kun ga Matic ɗin gashi nan na turo na dala 5, sannan kuma ga nan charges fee ɗina na turo na rabin dala. So misali idan ka zo baya kan Trust Wallet ɗinka, ya zaka ka buɗe shi? Sai ka zo nan gefen sama nan gurin, kun gani yanda ake, sai ka zo sai ka clicking ɗin gurin, sai ka rubuta DAI a nan gurin. Kun gani, kana rubuta DAI zai fito maka na different network. Kun gan shi nan, ga na Ethereum, ga na waye. Sai ka ɗauki na Polygon ɗin nan. Kun gan shi, ga nan tambarin Polygon a jikin shi. Kun gan shi, sai ka taɓa shi. Kun gan shi na sunan ma Polygon Network. Sai ka kunna shi. Kun gani, already na kunna shi. Za a gan shi a kashe kamar wannan, sai kunna shi. So bayan ka kunna shi, shikenan, sai ka searching ɗin shi ma Matic ɗin a kan Trust Wallet ɗin naka. Shi ma Matic ɗin ya fito, za ka kalle shi Polygon. Kun ga Matic a nan, amma ku kula, kun ga wannan tambarin shi ne tambarin Matic. Sai ka ɗauke shi. Kar ka je ka ɗauki irin wannan Polygon ne nan na kan Solana, kun ga su da na kan Avalanche. Kar ka je ka ɗauki wannan. Wannan dindi ka gan shi nan a rubuta Polygon, sannan kuma tambarin shi ne. Sai ka kunna shi. Idan ka kunna shi, shikenan, da ka zo cikin Trust Wallet ɗinka za ka kalle su. So yanzu kun ga DAI ɗin nan, sai ka zo sai ka copy address ɗin shi. In ka taɓa haka, sai ka ɗauki address ɗin shi, sai ka taɓa receiving address ɗin shi haka. Idan ka taɓa, sai ka zo sai ka copy ɗin receiving address ɗin nan nashi, sai ka koma cikin exchanger da ka siyo shi nan, sai ka turo shi. So idan ka turo shi, ya zo cikin wallet ɗinka kenan. Idan ya zo cikin wallet ɗinka ya shigo, to abin da za ka yi na farko, sai ka je ka ɗauki link ɗin da za mu baka na Metapost ɗin. Inda za ka samu link ɗin nan shine, idan har baka cikin WhatsApp group ɗinmu, to ka zo cikin Telegram kai searching ɗin group ɗin ma na Telegram ɗin nan, Matasan Crypto. Da kai searching za ka kalle shi. Kana shiga kuma za ka kalli link ɗin na ajiye shi da bayanai da komai. Da ka shigo cikin Telegram ɗinka, sai kai searching, sai ka taɓa gurin search bar ɗin nan, nan gurin, sai ka rubuta Matasan Crypto. So kana rubutawa za ka ga sunan group ɗin zai fito maka. Kun ga shi? So nan ka rubuta haka, so akwai ɗan matsalar network, so amma kana gama rubuta haka, group ɗin zai fito maka. So kamar da kuke gani, kun ga group ɗin ya fito, sai kai joining, shine wannan. So sauran nan ma duka shine, sai kai joining. Kana taɓawa sai kai joining. Idan kai joining, zaka samu, kaga wannan shine ake cewa pinning message. To zaka samu na maka pinning ɗin link ɗin a nan gurin. Ko da ka zo ka samu chat yayi yawa, to ka taɓa wannan gurin, zaka kalli link ɗin zai fito maka. Kun kalla, wannan shine group ɗin, sai kai joining. In kai joining, sai ka taɓa pinning message, zaka samu na ajiye maka link ɗin. Kun gane? So idan ma baka samu ba, kun ga wannan chat ɗin MTC channel ɗin nan, channel ɗin mu ne. So kana iya taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin ya buɗe maka, zaka iya zuwa kai joining ɗin wannan channel ɗin ma. Shi kuma kaga mutane ma ba sa magana a ciki, only admin ne yake magana. Shi kuma zaka samu abun ma a ajiye da bayani da komai. So wannan hanyar da zaka samu Metafox link kenan. Idan kuma kana cikin WhatsApp group ɗinmu, zan ajiye muku a cikin WhatsApp group ɗinmu. Idan kuma baka ciki, so kana iya zuwa cikin Telegram kai searching.
So kamar da kuke gani, wannan shine link din MetaPost ɗin. Zan ɗauko shi sai in samu ku a group. Idan ka tashi ka kalli link, sai ka zo sai ka copy ɗin shi. Kun gane ai? Sai ka danne shi hannunka akai haka, kai copy, sai ka dawo cikin Trust Wallet ɗinka. Kun gane me nake nufi? Sai ka dawo cikin wannan Trust Wallet ɗin naka ɗan bayawa. So idan ka dawo ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka, sai ka zo daga nan gurin. Nan gurin shine discover ko? Sai ka taɓa. Idan ka taɓa, yanda ya buɗe, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin search bar ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka danne da hannunka. Idan ka danne da hannunka link ɗin nan, kaga zai baka alaman pasting, sai ka taɓa pasting ɗin nan, gashi, sai ka taɓa. In ka taɓa, in kai pasting ɗin shi, zai fito. Idan ya fito haka, sai ka dawo sai ka danna search bar a nan gurin, nan gurin kenan, sai ka sa shi ya maka searching ɗin wannan link ɗin. So da ya tafi searching, zai iya buɗe maka haka, zai iya nuna maka wani abu nan something. Bari in kuma ɗan nuna muku shi yau. So zai iya nuna muku wannan, bari mu gani. Ok, so akwai wani abu da yake nunawa ne wanda zai nuna maka na security ne, amma za ka danna kawai na ƙasan kawai ka wuce. So amma kafin nan, kafin ka shiga, kana iya zuwa nan gurin ka taɓa nan gurin. Kun ga inda nake taɓawa? Nan gurin ka taɓa. So idan ka taɓa wannan gurin, sai ka zo sai ka shiga gurin security ɗin nan, nan gurin. In ka taɓa, sai ka cire key idan da key akan wallet ɗin. In babu key, to kawai nan gurin security scanner ɗin nan zaka kashe in kana so ya dinga shigar da kai direct kenan, amma zai dinga nuna maka wani warning. So can gurin zaka je kashe. Da ka kashe can gurin, zai dinga nuna maka wani nan. Da ka saka link ka yi searching, zai nuna maka, zai shigo da kai kamar yadda na shigo ɗin nan. So kamar da kuke gani, wannan shine. Idan ka shigo nan gurin, zaka zo kai clicking din term and condition din sunan, zaka clicking din shi. Da ka yi clicking, sai ka danna sign up. So kana danna sign up, zai kawo maka nan gurin, zai ce maka select wallet. Mun gane ai? Sai ka ce musu Trust Wallet ɗinka. Idan kuma ma da MetaMask kai, sai ka zaɓi MetaMask ɗinka. So idan ka danna, zai ce maka connect, sai ka danna connect daga nan gurin, sai ka danna connect. So idan ka danna connect ɗin nan, zaka zo daga saman nan gurin, ga wasu ɗigonguna nan, kun gan su nan, sai ka canja EVM ɗinka. So za ku ga EVM ɗin akan Ethereum network, sai ka taɓa shi, sai koma kan Polygon. Kar ku manta akan Polygon yake. Sai ka zo ga na Matic na biyun nan, sai ka taɓa shi. So kana ɗora hannunka, shikenan, kun gani, zai zo shi. Sai ka sake danna terms and condition nan nasu, sai ka danna sign up. So kana danna sign up, dan ka taɓa zai yi searching, sai ka ɗan jira shi, click, sai ka connect. So okay, smart contract call zai fito maka. So idan ya fito, za ka yi approving. Idan tana da key, za ka cire key ɗinka, sai sake fitar maka. So kamar da kuke gani, za ku jira shi haka. So abu na farkon da na manta shine, kafin na danna sign up nan, sai ka fara canja wannan EVM ɗin da kan Ethereum. So kun ga registration is successful, ana registration ɗina. So kai ma haka zaka bi wajen yin registration ɗinka. Kun gane ai? So da ya nuna maka wannan gurin, za ka yi cire wannan abin ɗin. So already ka ganka na a cikin MetaPost ɗinka. So da ka shigo cikin MetaPost ɗinka na, okay, ina zuwa. Shikenan, ga abin registration ɗinka yayi. So da ka zo cikin MetaPost naka nan, daga nan gurin, abin da zaka fara yi, zaka danna nan gurin. Okay, ina zuwa. So smart contract sign zai buɗe maka, sai ka danna sign, sai ka cire key ɗinka idan wallet ɗinka tana da key, sai ka bar shi ya gama. So za ku ga yayi login. So a kun ga na registration yayi, sannan kuma na sake login. So bayan da na zo na ga ya sake nuna connecting, so amma sai na sake ne login. So dai hanyar registration ɗin shine hanyar da na nuna muku nan. Na farko, idan ka fara clicking, kana clicking, kana shiga kan link ɗin, kafin kai komai ka fara duba EVM. Idan yana kan Polygon, fine. In baya kai, sai ka taɓa ka mai da shi kan Ethereum. Sai ka zo sai ka danna wannan term and condition guda biyu nan. Da ka danna, sai ka danna registration. So in ya kawo ka nan gurin, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, wannan maɓallin. So idan ka taɓa shi, zai kawo nan gurin. First system ɗin nan shine abin da zaka fara shiga kai beginner kenan, ka fara shiga ka je kai subscription. So da ka taɓa wannan gurin, zai kawo maka gurin kamar haka. So da ya buɗe maka wannan gurin kamar yadda kuke gani, so wannan shine tactile ɗin nan, shine abin da ake nufi inda zaka shiga kai subscription na duk level ɗin da kake so, daga level 1 zuwa 12. So da ka ba loyalty nan zaka shiga ba, domin can ba a abin ɗin su ba. Zaka fara shiga wannan tactile ɗin ne, sai ka buɗe shi. Idan ka danna show ɗin nan, zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka, zuna maka level ɗin kowanne da adadin DAI da zaka shiga da shi. Kar ku manta, sai kana da Polygon na transaction. So kun ga gashi nan, wannan shine level 1, kun ga shi zaka yi da DAI guda biyar. Kar ku manta DAI biyar ne. Wannan kuma level 2. To level 2 baka saka tsallaka level 2 ba sai ka shiga, sai ka yi level 1. Kun ga yanzu level 1 nan ba zan taɓa iya buɗe shi ba sai na buɗe level 1.
Kun gane me nake, me abin yake, yadda tsarin nasu yake har zuwa kun ga level 3. Kun ga level 3 DAI 20 ne kenan, dala 20. Level 4 kuma dala 40, level 5 dala 80, level 6 dala 160. Haka dai gashi na har zuwa level 12 dala 1240. So wannan shine tsarin Metafox. So yanzu kun ga dama na ina da DAI guda biyar a wallet ina, ba ku manta ba. So yanzu da shi zan buɗe level 1 ɗin nan. Sai yanzu sai in taɓa active ɗin nan. Sai yanzu sai in taɓa. So ina taɓa active ɗin nan, kamar yadda kuke gani, zai ce in clicking na term and condition ɗinsu. Sai na clicking. Ina clicking, sai in danna proceed. So bayan na danna proceed, smart contract zai fitar mu, wanda kun ga kan blockchain ɗin Polygon ake yi. So dole za a ɗauki gas fee. So idan ya fito maka haka, sai ka approving, sai ka cire key wallet ɗinka idan tana da key. So kamar yadda kuke gani, yana processing. So da yayi, za ku kalli yayi. So wancan Polygon ɗin, ka tabbatar kana da Matic ɗin nan, saboda shi ake. Kun gani, confirm. So zai sa saki cewa in yi confirming na approving na transaction ɗin. Kun ga adadin Matic ɗin da za su caje ni, kun ga shi nan 0.01. So zaka ga shi nan, ga adadin Matic ɗin, kun ga shi 0.01 dala, shi ne abin da za a caja a wannan approving ɗin. Sai na sake cirewa, sai na sake musu approving na smart contract ɗin. So za ka ɗan jira shi haka in yi processes, shi kenan. Za ku ga gashi an cire Matic ɗin nan. Sannan gashi nan abin da na successful, you bought a label, new level. So already kun ga na sai level 1 ɗina. Yanzu kun ga level 10 successfully ya buɗe min da kanshi. Kun gane, level 10 ya buɗe shi da kanshi. Yanzu kaga next kenan, ina da dala 10, zan iya zuwa buɗe level 1. Sannan na buɗe level 1, zan iya zuwa in samu damar buɗe level 2. To haka tsarin nasu yake. Ba daman ka ce za ka tsallaka ka ce level kaza zan siya, sai ka fara da ƙaramin level zuwa babban level. Kun gane ai. So kamar da kuke gani, bayan mun riga mun gama participating dai, za ku ga next level sai da 10 DAI, wato $10. So already yanzu zan koma cikin wallet dina, za ku kalli an kwashe. So idan ku duba, za ku ga mun yi level 1. So idan muka koma cikin wallet dina, musamman misali idan muka dawo cikin wallet ɗin, za ku kalli DAI ɗin nan namu an kwashe shi, sai Polygon ɗin mu ya rage. Mun gan shi na yasa na ce Polygon ɗin ka siyo guda ɗaya, misalin kamar dala 1 da kusan na dala 1, ko da na dala 1 ma zai. So za ku ga DAI ɗin mu ya dawo empty, an kwashe shi. Mun gan shi na. So amma akwai TR token da suke bayarwa a yanzu. A maimakon da in kai subscription ɗin nan na dala 10 na, za a baka wannan token nasu na First Coin ɗin nan guda 10, wanda a da a lokacin da yadda suke bayarwa, suna bayar da shi da yawa, kuma farashinsa a lokacin a 0.2 dala yake a last year kenan. Amma yanzu kun ga yanzu First Coin ɗin nan, wanda suka siye shi a wancan, suka yi subscription ɗin nan, yanzu kamar yadda kuke gani, a lokacin yana 0.2. Idan ka sa dala 10, guda nawa ka san za a baka? So a yanzu coin ɗin yanzu duk guda ɗaya kai 2.7 dala, kusan ya musu 13x. So definitely, duk da cewa ban makara ba, amma gaskiya mun bar babban opportunity a wannan tafiya na Metaforce. So idan muka zo yanzu, bayan mun siya, kun ga an kwashe mana DAI. To akwai TR token yanzu da suke bayarwa, shi kuma duk subscription. Shi ma TR token din an ce ba zai wuce wata ɗaya ba, kila za su iya daina bayar da shi, domin shi za a yi converting din shi a ba mutane mai Post Coin da shi. So idan ka zo ka bayan ka subscription ɗin, zan ajiye mu contract address din shi TR token din, wanda shi ake ba wa mutane yanzu duk wanda ya subscription. Yanzu idan ka zo ka zaka buɗe shi ne akan Trust Wallet ɗin naka. Zan ajiye mu contract address din a Telegram da WhatsApp. Sai ka taɓa manage ɗin nan. Idan ka taɓa manage ɗin nan, sai ka je daga sama ga can plus ɗin nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa plus ɗin nan, sai ka zo sai ka canza network ɗin nan. Ga shi na kan Ethereum. Idan ka canza network ɗin, sai ka ɗora shi a Matic. Sai ka zo sai ka danna pasting ɗin nan. Kun ga TR token ɗin ya fito, sunan shi rating token, ga symbol na shiga decimal. Sai ka danna input ɗin nan. So idan ka danna input ɗin nan, zaka dawo zaka kalli guda biyar. Kun gan shi yanzu haka, saboda subscription ɗina na $5 ne, sun bani guda biyar. So idan da zan koma na $10, za su bani guda 10 TR token ɗin, wanda kuma shi ake expecting ɗin za su convert ɗin shi zuwa Postcoin. So Postcoin kuma kowane guda ɗaya kun san farashin sa a yanzu, duk da shi ma ba a yi launching ɗin shi ba, amma ana sayar da shi a wannan website ɗin nasu. So kamar yadda ina da shi, zan iya sayar maka. Kuma yanzu TR token ɗin zan iya sayar maka shi ma. Kun gane? So amma yanzu wancan Postcoin yana na a 2.7 dala. So yanzu wannan token ɗin za ka zo ka buɗe shi akan wallet ɗinka. So bayan ka buɗe shi akan